Malam, yau ka yi daidai ne, gobe ka yi ba daidai ba. Yau ka yi tunani, tunanin ai sa'a ya bulle na daidan ne ma kuma a kasa cimma buri a kansa. Shi ko shugaba, tun daga ran da ya zo duniya har ran da iwa fati, bai taɓa yin abin da ba daidai ba. Kuma ba daidan ba, ko kamar ƙwayar zarra bai taɓa yin rashin gaskiya ba. Don haka makagin halitta ya dunkule maganarsa. Wata ran ya ce qad ja'akumur rasulu bil haqqi, wata ran kuma ya gagi zama ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Shine ma alhaqqun ma gaba ɗaya. Wata ran ya ce ga babban annabi na nan, babban manzo na ya zo muku da gaskiya daga Allah. Wata ran kuma ya ce ga gaskiyar ta wannan ta zo. Shine Allah, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya dangana ko wannan, to in ma a jiya a zamanin da ana iya yin haka, to banda yanzu. Waye isa yanzu a cikin irin kayayyakin da shugaba ya faɗa ya ce ya biya gaba haka ba ne? Ai da kafiri da musulmi yanzu an yi tarayya akan wannan. An yi tarayya akan wannan. Tun da ya zo ya gaya maka ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan fi misla zalika. Wannan sai annabi ma, sai shugaba ya faɗi abin da ake ciki a zamaninsa, ya faɗi bayanin abin da za a yi a ƙarshen duniya. Mala'ika ya ce da shi, gaya mun abu mafi girman abin mamaki a duniya na yaushe za ta tashi alƙiyama. Kaga ce masa yake yi mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il. Ita wannan ba za a faɗi ran da za ta tashe ta ba. Yace to za ka san alamominta? Yace wannan sai in ma bayani. Ne zan ma bayani. Za ka iya gaya min abubuwan da an gansu alƙiyama ta zo? Yace ƙwarai kuwa. Yace to me alamomin da in an gani alƙiyama ta matso? Yace an talidalu amatu rabbataha wa an taral hufatal urata al'alata ri'ashai yatatawaluna fil bunyan. Yanzu cewa at-tatawulu fil bunyan kadai ba ya isa gaskiyar manzo Allah ba. Wanda a lokacinsa ga fili nan ina ma ake yin bene. An ce a fasahan ma yin bene da ije Madina ne ita akwai ta ana ɗora bene kafa ɗaya. Amma ya ce ya taɗawalu na fil bunyan, za a dinga dogwayen gine-gine. Yanzu ba a dogwayen gine-ginen? Ina ne ma cinyewa duk ƙasar da take ta kai muƙamin sufafawa da me suke imtiyazi, da me suke bayyana? Shine ku ma kama kan gine-gine dogwaye wanda za su shiga cikin gajimare. Wannan shugaba kenan. To wanda duk irafa wani abu na abin da ba gaskiya ba ga shugaba, wannan kafiri ne mutlaka. Shi dole rukunin addinin musulunci, ginshikin addinin musulunci ya wajaba ya tabbata akan gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa akhbara bihi,
Ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da shi,
aw shakka fi sidqihi,
ko kuma ya gaskiye kokonto a cikin gaskiyar manzon Allah, ko isaki harshensa akan shugaba,
aw sabbahu, aw qala innahu lam yuballigh,
ko kuma ya ce shugaba bai isar da saƙon Allah ba, ya isar kuwa. A gaban mutanen duniya ce ala hal ballagtu. Dama zai faɗi wannan ne sai yi wannan mu'ujizar, saboda yana so za a yi wannan duk kaunu babu wanda ya taɓa yin haka. A filin Arfa, ranar hajjin bankwana, da ya zo zai huɗu wannan, an cika, an cika, waɗansu a ran nan ne suka yi gamo da katar suka iya samun ganin annabi ran nan ne, saboda ya ce duk a sanar zai je aikin haji. Wasu nisan garinsu ya hana su, ba su je sun sadu da shi ba. Malaran nan suka ɗamara Suka je filin Arfa, wasu a filin Arfa maganin nasa ya gagare su, sai da itashi taguwarsa tukunna. Nisa saboda yawan mutane. Ce a daidai can yake. To da in miƙe malam sai sunansa kake ji kawai ana faɗa. Ina tsaye akan ina nan mash'al haram. Yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri. To kuma za a dakata zai wa duniya bayani. Tun da ya hamdalan nan, duk mahalukin da yake cikin garin Makka yana jin kunnansa a kamar shi annabi yake gayawa. Allah saboda mu'jiza malam. Kowa ina jin me shugaba yake faɗa. Ran nan yayi aiki da sirrin wannan yanar gizon nan da ake yi, wanda kai sai ka ɗau wani abu ka makala a kunnanka. Ran nan Allah ya ce kai ka yi magana da ita shugaba. Ya buɗe baki, ko ina kake, ko ina kake a filin Arfa kana jin annabi yana bayani. To annan yayi bayani, yayi bayani, da ya isar da bayanin sai ya ce Allah hal ballagtu, na isar da sako. Duniya ta hada baki ta ce ka isar ya Rasulullah. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida aikin da ka dora min da kace fasda abi ma Umar, in je in isar da abin da ka umarce ni, to nayi, ga shaida nan daga bakin bayinka sun tabbatar na isar da sako. Ya isar da sako sallallahu alaihi wasallam.
أو استخف به.
Ko kuma ya faɗi kalmar da take sauke darajarsa. Wannan kuma shine abu mafi bala'i mala. Istakhaffa bihi, ya faɗi kalmar da ya san kalmar wulaƙanci ce, kalmar raini ce, kalmar sauke daraja ce, da duk abin da ka jingina kuwa ka san ka yi wa annabi haka, to ka shirya da Allah. Ka shirya ka ga me Allah zai ma. Ne ka faɗi kalmar da kowaye ya ji an faɗi wannan kalmar ya san ba mutuntawa aka nufa ba. To billahi allazi la illa huwa, ka shirya ya za ka yi da Ubangiji. Ƙwarai. Ka ce ai kai a cikin karatu ka samu, to baka gane karatun ba ne. Inda ka gane shi, ai shi wannan karatun ba kai ka fara yin sa ba. Duk iyayenmu da kakanninmu sun zama profesoshi akan wannan karatun. Me yasa ba mu taba jin abin da ka faɗa ba kai kuma? Kaga akwai magana kenan. To saboda haka mutumin da izgili da shugaba, dan Allah mutane mu kiyaye. Sai kaga wai a waya an sako wata kalma ko an sako wani abu, a ce in dai da gaske ne annabi yana da girma a gunka, kayi layi ko kayi wani abu. Wannan mutane su daina yi, su daina. In kai masoyin annabi ne, kayi kaza a cikin wannan comment din, kayi comment akan kaza. Waye ce da kai haka? Waye ce da kai ana yin haka akan annabi? A ce in kai kaza ne, wai ka rubuta kaza. Waye gaya ma? Allah ya halicci annabi dan a dinga haka da shi. Kuma wai buƙatar ka kai can a ƙarƙashi akwai wani abu da kake so na ka tara followers dan ka samu abin duniya, kana izgili da sunan shugaba? Kar ka yi haka. Wallahi tallahi Ubangiji in ya tarwatsa ma ruhinka babu wanda zai iya haɗa ma shi. Mu daina yi, ba kyau. Duk abin da za a yi irin wannan abin sadar wannan, ba ruwanka da wannan janibin, wannan janibi mala. In shugaba ina da kaza a gurinka, wai ka yi kaza, wai gaya ma? Kar ka wuce wannan bidiyo sai ka ji shi daga farko zuwa ƙarshe in dai shugaba yana da matsayi a gurinka. Waye ce da kai kai haka? Wallahi ka yi barna, ka yi izgili, ba ka yi abin da ba a yi wa annabi. Ka daina, kar ka yi haka. To duk yana daga cikin istighfafi. Da kana shuhudin manzilan nan tasa, in an ce yi haka ba za ka yi ba wallahi. Ba za ka yi ba.
Da ka gane me yake cewa da shi, wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Da gaske ne ka dashi wannan ma'anar, ka soma haka? Ba ka soma ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Da haka ba ruwanka ko kaga an faɗa ka wucewa ka kakkai komai. Kakkai komai, ba komai. Saboda kana kare martabar shugaba ne. Kana so kai gudu da imaninka ka tsira da imaninka. Ta.
أو بأحد من الأنبياء.
Ko kuma mutum ya izgili da wani daga cikin annabawa, dukkaninsu maɗaukaka ne. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatu, dukkaninsu masu haske ne, masu girma ne, shugabanni ne. Yau ya ce wa ma kabin Abdullahi, amma dai ba kamar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
أو أزرى عليهم.
Ko ya izgili a kansu.
أو آذاهم.
Ko ya cuci annabawa.
أو قتل نبيا.
Ko mutum ma ya kashe wani annabi.
أو حاربه.
Ko iyaki annabi.
وهو كافر بإجماع.
To wannan kafiri ne da ijma'in malamai dukkaninsu. Duk wanda i ɗaya daga nan gurin kafiri ne. Duk wanda ya izgili da janibin annabi ya kafirta. Wallahi. E ko me zai yi kuma, amma ya saurara ije gaban Allah ya gaya za a yi. To.
وكذلك نكفر من ذهب مذهب بعض القدماء.
Haka nan kuma muna kafirta duk mutumin da ya tafi a matafiyan nan ta shashin waɗansu mutanen da can.
في أن في كل جنس من الحيوان نذيرا ونبيا.
A cikin ko wanda suke cewa a kowane jinsi na dabbobi a samu manzo, a samu annabi. Ba haka ba ne kuwa.
من القردة والخنازير والدواب والدود وغير ذلك.
Daga burarruka, suka ce a burarruka ma a iya samun annabi. A cikin alhanzir, aladu, za a iya samun wai annabin Allah a cikinsu. Wadda wabu da dabbobi irin su raguna, su awaki, a ce a ciki akwai wanda akwai annabta a kansa. Waddudi da tsutsotsin da suke cikin ƙazantan nan, wai a cikinsu za a iya samun annabawa. Me yasa? Da me kuma?
ويحتج بقوله تعالى.
Sai a ce me kai ku zuwa ga wannan mummunar aƙida? Sai su ce a muna da hujja. Me hujjar ku? Ce Allah ne ya faɗa.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce kowace al'umma akwai annabi a cikinsu, akwai mai gargaɗi a cikinsu, kowace al'umma. Ke to gashi ya ce kowace al'umma, su burarruka ba al'umma ba ce, raguna ba al'umma ce mai zaman kanta ba, tumaki ba al'umma ce mai zaman kansu ba. E, ƙarya suke waɗannan, sun halaka. Ba haka Allah yake nufi ba. Ba haka Allah yake nufi ba. Ba ku gama ita kanta da'irar saboda tsadarta ba su da yawa ba. Yanzu yau mutanen da Allah ya halitta daga ranar da ya fara yin ɗan adam na farko, annabi Adamu, zuwa yau ɗin nan, za su lissafu adadin mutanen da Allah yi? Ba su irgu ba. Yau mutanen da suke raye a kan doron ƙasar nan za su irgu? A kintace dai an ce an kai wajen biliyan 8 ko? Miliyan 8,000. Wai a kintace ne wannan. Ai ba haka ba ne. Abin ya fi ƙarfin haka. To a duk yawan nan gabaki ɗaya, saboda tsadan matsayin su waɗanda suke da manzilin nubuwatu guda nawa ne? Waɗanda suke annabawa ne gaba ɗaya su 124,000 ne. 124,000. Kaga ba su da yawa. Saboda tsadarta kuma Aka waro 313 gaba ɗaya. 313 nan su za su iya ɗauko saƙon Allah gaba ɗaya su gaya wa bayi. Sannan kuma a cikin 313 nan aka ware waɗanda su ne suka fi tsada a cikinsu, wanda kowanne daga cikin wato 313 nan ya ga waɗannan ƙwaya hudun nan sai ya sunkuya musu. Ke Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu. Waɗannan sai an sallama musu. Limaminsu kuma guda ɗaya ne. Su kuma duk su gan shi gaba ɗaya sai su kwanta a gabansu. To mutum ya da laƙin haka ya ce gaza kaza, wannan duk barna ce. To wanda suka tafi akan haka kafirai ne su.
إذ ذلك يؤدي إلى أن يوصف أنبياء هذه الأجناس بصفاتهم المذمومة.
Domin ai ta yaya za a yi haka? Mace ma an ce ba za ta hau mukamin annabta ba. Mace fa, wannan matsayin nauyi ne da shi mala. Ui, Allah ya ce da Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu daga, na baka annabta, ga mu'jiza nan na baka, ka je gun annabi wajen fir'auna, ce ka haɗa Allah tafiyan nan ko tashin hankali. Nauyin annabta, shugaba ya ce ita risala wani irin nauyi ne da ita. Inna lir risalati a aba'an, a aba'u ne na risala na sauran manzanni. Shi ku halara ce tace inna sanulqi alayka qawlan saqila. Da kansa Rabbul Izzati ya ce na rantse da girma na da wayata, abin da zan dora ma nauyi ne da shi. Yaya nauyi ke a gun Allah? Ba malam. Da ya ɗauki nauyin ya tsaya kyau, sai kaji Allah yana cewa zi quwwatin, lalle ƙarfinka ya kai ya Muhammadu. Ƙwarai, inda zil arshi makin, gaskiya ko a nan fadar matabbaciyar daraja ce da kai. Da Allah yake gaya wa annabi. Saboda ya ɗauki ƙaulan saƙila, wannan nauyin ya tsaya da shi, ba a taɓa ganin girgiza a tare da shi ko ta sakan ɗaya ba. Haka shugaba yake malam. Ya yi mu'amala da duniya, ya yi mu'amala da iyalansa, yi mu'amala da masu mulkin duniya, i kai musu takarda su ba Allah. Al'amura masu nauyi su zo, gashi ɗauke da nauyin da Allah ya ce sanulqi alaika ƙaulan saƙila. Amma ka ga yadda ike tasarrufi da ahalin gidansa malam. Ina ɗauke da wannan nauyin, abu ya kai abu ya dawo masallacinsa ya zauna. Ce ba zan shiga gida ba sai ina yi wata ɗaya.
الله أكبر.
Da aka yi kwana 29 nan ne ba shi ne ya shiga ba. Ga nauyin zancen Allah a kansa. Gashi kuma ina mu'amala, ina tasarrufi da ahali gaba ɗaya. Kowanne ana ba shi haƙƙinsa. Tunda kaji Allah ya ce da shi zai ƙuwatin, ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arshi makin, mai matabbaciyar daraja a gun Allah, ina zai sarrafu, ina zai fassaru? Ba zai fassaru ba. To wa'annan su ne, don haka shi matsayin annabta tsarki ake danganawa zuwa gare shi. Tsarki ake dangana masa. Kar a dinga yin garaje ana faɗar abubuwan da ba su dace ba. Duk abin da za ka yi, saboda alƙali iya ce in an tafi akan wannan fassarar wa'annan mutanen zai bayi zuwa wasu siffofi waɗanda suke ababen zargi kuma a da'irar annabta. Da'irar annabta ko ba abin zargi a cikinta.
وفيه من الإزراء على هذا المنصب المنيف ما فيه.
Ya ce wa fihi ma fihi, a cikinsa akwai abin da yake cikinsa na daga wulaƙantarwa da wannan matsayi na annabta wanda yake maɗaukaki.
مع إجماع المسلمين على خلافه.
Alƙali ce tare da ijma'in musulmi na duniya kaf sun haɗu akan annabi sai dai ɗan adam. Ɗan adam ne ake bashi matsayin annabta. Kuma salihi managarci shi ma ɗin ba Allah baya ɗaukan muƙamin nubuwa ya bawa wani lalatacce kuma sannan a ce ya gyaru ya koma mutumin kirki. A'a, Dama duk wanda za a bawa mukamin nubuwa dama tun tasowarsa kasaitacce ne. Babban matsayi ne da shi. Da zai kuɓutar da Sayyida Maryam, haka ya gaya mata, ki kake magana idan kin zo da shi, ki nuna ɗan da kika haifa, saboda yana ɗauke da mukamin nubuwa. Kaga suna tambayarsa, a ina kika samu ɗa, tana nuna shi, ce ba za mu magana da ɗan cikin bargo ba. Ya ce inni Abdullahi. Kaji fa, ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Aka gagiza hankali ya tumanya akan wannan ɗan, suka ce wannan ma ɗan Allah ne, Allah ne mahaifinsa. Ce to ƙarya kuke yi, kyalkyalen halara kuka gani a tare da shi, kuka gigita, amma sai gashi shine ya zo da tallan zuwan shugabanmu. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum saddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin. In ne muku bishara, in ne muku bishara. Domin a lokacin da yake wannan bayani ya gaya wa dukkan banu Isra'ila cewa zan tafi in je in gana da Allah kuma in masa magiya don ya turo mana da ruhul haƙƙi.
الله أكبر.
Wace an ruhul haƙƙi bai zo ba an halaka gaba ɗaya. Ce Allah ka taimake mu, ruhul haƙƙi ya zo don mu tsira. Allah ya ce na yadda, ka yi wa duniya bishara zan aiko shi.
الله أكبر.
Ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di. An gaya min an ce zai zo, ismuhu Ahmadu. Ce gashi nan zai zo. To wannan Ahmadun ya yake malam? Allahu akbar. Wanda yake cikin bargo ne fa, cikin zanin goyo yake cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyan, amma yau gashi kuma yana cewa mubashiran bi rasulin. Ba ni ne uban tafiya ba, ga uban tafiya nan zai zo. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi wanda Allah iya da yake ganin girman sa ya tsira. Wanda yake ganin girman abin da ya shafi janubin annabi ya tsira. Allah yayi maka gata. Duk sanda Allah ya sa maganin daraja annabi ka rabauta. Wallahi ba za ka taɓe ba har abada. Wannan kuma kyauta ce daga Allah. In bai ga dama ba, ba zai baka ba. Wasu fushi suke yi in an faɗe shi, ba daɗi a zuciyarsu. Kenan shi ko Allah ba zai fasa abin da yake yi ba. To in dai Allah ya sa maganin kimarsa, darajarsa da duk abin da ya shafi annabi, ka ga girman wannan al'amari, to ka rabauta. Ka so shi, ka so ahalin gidansa. Ya bi mana su, mu so su, mu girmama su daima wa abada. In mun gansu, mu ji su a zuciyarmu, mu girmama su. Yan bargon nan ba wasa ba ne malam. Allah ba mu albarkacinsu. To,
نعم. وتكذيب قائله.
da kuma ƙaryata wanda cewa al'umma an haɗu akan ƙaryata wanda duk ya faɗi haka.
وكذلك نكفر من اعترف من الأصول الصحيحة بما تقدم.
Haka nan kuma muna kafirtar da duk wanda ya yi furuci ya yadda da asalan nan na gaskiya, ya yadda Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, ya yadda kuma da da'irar annabta gaba ɗaya. To amma
ونبوة نبينا صلى الله عليه وسلم.
kuma ya yadda manzan Allah annabin Allah ne, amma alƙali ya ce har yanzu a gun mukafiri ne, saboda ga wani abu can, ga wani tuntuɓe can da ibuga da ƙafarsa.
ولكن قال
Sai dai abin da ya ce,
كان أسودا.
ya ce shugaba wai baka fata ne. A ƙarya kake yi. Wa'yanda suka zauna da shi ɗin ma sun laluba sun rasa wace irin siffa za su gaya wasu fatan jikinsa. Ce kana a zaharar launi.
الله.
Duk duniya ba taɓa cewa wani a zaharar launi ba, saboda tsananin hasken nasa malam ya isa. Ce ayyukum Muhammadu.
In ji wani, da Allah shugaba nake nema. Sahabi ya ce ka je can, in ka je za ka rajulul abyadul muttaki'u. Ce in ka je farin zaka shine annabin nan. To su yaya suke su kuma a lokacin? Malam manyan larabawa ne, fa tsantsan larabawa ne. Amma ya ce da shi wallahi in ka je gurin farin zaka shine annabin. Allahu akbar. Ce farin na ciki shine annabin. To su kuma meye su a lokacin nan? Sai da Ummu Ma'bad ta ce wa huwa anzaru salasati manzara. Ce da suka taho ta ce ina zaune kurin ba yana hango mutum uku sun taho ba. Ce ga ɗaya a damansa ga ɗaya a hagunsa, shi kuma ga shi a tsakiya suna tahowa. Yace mala ta ce in ka ɗaga kanka ke dai ka ga dai uku ne suke tafiya amma ɗaya kake gani kurum. Shi ne anzaru salasati manzaran ɗin ai. To su ga gansu kamar irin kamar dusu dusu zaka dinga ganin su. Amma ƙwayar tafiyar shine wannan annabi ma. Allah ƙara masa tsira da mu. Sai kana azharan launi, launin sa kenan. A ce a fari ne, ce ina zaka ce fari ne, ba an san yadda farare suke ba, to kaka faɗa haka. To ja ne, to ba ja ba ne. Ki kana azharan launi, wannan launi na jikin annabi sai Allah. Saboda tun da ya ce sunansa Muhammadu abin yabo. To jiya na faɗa ga Maulidi, duk abin da ka sani na annabi in dai ka ɗauko shi kara shi da sunansa ka ga bai hau kan wannan sunan ba, ja da baya. Akwai haɗari, ja da baya. Dan kakka sake ka raba masa abin da ba hamdu ba ne wannan abu. A siffar jikinsa, kalar jikinsa mala. Sahabi ya ce zuwa na kenan sai ga shugaba ya fito daga gida a dare na wata daren 14.
الله.
Ya ce malam sai in kalli fuskar shugaba, sai in ɗaga kai in kalli wata kuma. Ya ce ina dubawa in kalli wannan in kalli wannan, sai na ga billahi lazi annabi shi ba ma za a haɗa shi da wata ba. Fuskarsa saboda kyau kyau ne da shi malam. Tana ganin kailatu fa da ta taho ran nan ya fito ya zauna ya sa jajayen kayan nan, ya harɗa ƙafafuwansa a ran nan, ba irin zaman salla'i ba, ya haɗa ƙafafuwansa ga gashin nan lokacin ba a yi wannan askin ba, ya taho kan dokin wuyansa, kuma ba rawani ma ba hula ba komai. Malam sai aka ga sai ta biginan sai ta biginan. Me ya faru? Ina ganin wannan sifar ta ga zauna lafiya? Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Ai sun ga abun al'ajabi malam. To waye zai ce shugaba ba ta wannan siffa ba ya faɗi kishiyarta? Shugaba ba baki ba ne. Shugaba shine ajmalu khalqin lahi, mafi kyan halitta Allah dukkaninsu. Allah ƙara masa tsira da aminci.
أو مات قبل أن يلتحي.
Ko kuma ya ce tabbas ya yadda an yi shugaba, amma shugaba yana shekarun tasowarsa, a shekarun samartaka a lokacin ya koma ga Allah. To nan ma ƙarya ne. Shugaba alayhi salatu wassalam malam ya fi ƙarfin tarihi malam. Tarihi ya zama bawan shugaba. Duk inda ijuya tarihi binsa yake yi. Malam sai fa da aka yi ihsa'in sanda i fito daga Maka, ran da i zauna a Madina, zamansa a Madina, da i fito daga ɗakinsa na Maka, sanda masu kashe mutane suka zo. Rau ya fito yana cewa waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan, ya wuce su ita fi gidan sayyidina Abubakar, suka fito suka yi kogon sauro. Malam tarihi malamai sai da aka irga taku nawa'i daga sanda ya fito zuwa sanda ya zauna a Madina, gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ya an faɗi lissafin adadin takun da yayi, kafa kafa, taku taku, har i shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari ya zauna. Yau ya zo Madina, sai da tarihi ya irga wannan takun nasa.
Guraren da izauna wajen guda 11, tarihi sai da ya gane su. Daga shugaba yake ma. To wanda duk ya faɗa haka to bai san shi ba ne.
أو ليس الذي كان بمكة والحجاز.
Ko kuma ba shine wannan da aka yi shi a Makka ko a tsibirin Larabawa ba, shine kuwa. Shi almakiyu ne sallallahu alaihi wasallam, at-tuhamiyu, az-zamzamiyu sallallahu alaihi wasallam.
أو ليس بقرشي.
Ko mutum ya ce ai shugaba ba ƙuraishe ba ne, a ba ƙuraishe ne, eh, ba ƙuraishe ne. Na hannu ƙuraishin wa humu shanu'a bina ƙuraishin hutimatu nubu'a. Yace mun fi ƙarfin kowa a duk duniya, inji wani mawaki. Yace ba da mu ƙuraishi aka rufe ƙyauren nubuwa ba. Yace da aka kowace kabila a duniya su biyo bayan mu. Haka ne, kafa da gaskiya kuwa.
لأن وصفه بغير صفاته المعلومة نفي له وتكذيب به.
Domin siffanta manzan Allah ba da siffofinsa ababen sani ba korewa ne gare shi da kuma ƙaryatawa cewa an samar da shi a duniya. Da haka yana da ka duba manya-manyan littattafan nan na su Sahihul Bukhari, su hadisan nan duk sun kawo siffofin annabi. Saboda wajibi ne 'ya'yanmu mu dinga koyar da su siffofin annabi, halayen annabi, duk a koya musu. Yanzu hasa'isin nabi a koya musu, mu ma mu koya da'iman wa abadan mu dinga jin su. Eh, to wannan shine har a mutu an je wa Allah da abin nema kenan. To
وكذلك من ادعى نبوة أحد مع نبينا صلى الله عليه وسلم أو بعده.
Haka nan kuma duk mutumin da ida'awar annabta wani mutum tare da shugabanmu, shugaba annabi ne, ya ce wannan shi ma annabi ne. Shau ya ce ƙarya kuke yi, la yura nabiyyun ba'idal Mustafa al-qarni. Waye isa yanzu ya ce shi annabi ne? Shine an faɗi kisar wani mutum ai da Yahudawa suka yi matayin cewa saboda gudunmawar da yake ba su za su ba shi shugaban Yahudawa na duniya. Ya ce wane ne in iya karɓa wannan mukami? Ba zan karɓa ba. Aka tambaye shi, wa me yasa ba za ka karɓi wannan matsayi da kowa yake so ba? Ya ce abin da yasa ba zan karɓa ba, ba fa musulmi ba ne. Ya ce shi wannan mukami in kuka wa mutum da'awar annabta ce kuke tsammanin wai annabi ne shi. Ya ce ni ku na san cewa tunda mazaunin Makka wanda i koma Madina ya zo, to duk wanda ya ce annabi ne shi ƙarya yake yi. Idan haka ni ba zan karɓi wannan mukami ba. Ba wani annabi sai annabi Muhammad. Sauran annabawan ma suna kan aikinsu ma Allah ya ce in ya bayyana za ku sauka? Za ku sauka? Yace za mu sauka. Isa Allah ya ce yanzu Musailama sunansa Musailamatul Kazzab. Eh, sanda ya aiko da shugaba ga wata wasiƙa nan, abin da nake sanar da kai, ni ɗin nan abokin tarayyarka ne a cikin annabta. Kuma na san Qurayshawa za su takura mana, ba za su yadda mu yi annabtan nan ba. Amma abin da za a yi a raba ƙasa gida biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Eh, ko ka tafi can ɓangaren da Qurayshawa ba sa nan dan ka samu sauƙi, ni ka bar ni a nan ɗin. Ko kuma ni in tafi wani gurin kai ka zauna a nan. Shugaba ya ce a ɗauko takarda a rubuta masa abin nan reply. Ka rubuta masa ce min Muhammadin Rasulullah ila Musailamatul Kazzab. Allah ya ce kar a ƙyale shi sai an sa al-Kazzab. Yace innal amma ba'du, in ji shugaba, ya ce bayan haka fa.